Yanzu kaman abin da ya faru jiya, wata ta kashe mijinta tun 2017 ko, sai jiya aka yanka mata hukuncin kisa. Amma human right da Amnesty da wane ne, Yahudawa yanzu sun soma yin ca. Malaman addini su fita su yi magana, jihadi ne don ɗaukaka kalmar Allah. Abin da aka yi mata daidai ne, wan nafsu bin nafs. In ka ce ba wan nafsu bin nafs ba ne, to kana faɗa da Allah ne, kana faɗa ne da Allah da manzon Allah. Wa katabna alaihim fiha annan nafsa, magana ta kare. Manzon Allah ya ce la yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda as-sayyib az-zani wan nafsu bin nafs wa tariku lidini al-mufariqu lil jama'a. Ba shari'a ya kashe ta ba? To kuma sai na me? Ai bai cancanta ba. Bai yanzu zaka ga Amnesty za su shigo cikin, human rights za su shigo cikin, saboda yanzu ana kashe mutane gashi a banza ba ɗauki mataki ba. Ita rai ta kashe fa, shi wancan ba mutum ba ne. Ta tsaya tana kuka wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai yanzu kika san Allah, sai yanzu kika san Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Munafika, ki kashe mutum mijinki, ga auren shi akan ki kuma ki kashe shi, an yanke miki hukuncin kisa. Ai da sai ki yadda da wannan hukunci din, wakila zai miki kafara a lahira. Amma sai ta fara kuka gaban kotu. Dama ba ki da juriyan rai, fitan rai, ke kika ɗauki na wani? Inda daɗi ke ma ki ɗanɗana. Wannan daidai ne abin da wannan alkali ya yi, mu roƙa mishi Allah, Allah ya karfafi imaninsa. Kuma inda ana yin haka da al'umma sun ji daɗi. Don magabata suka ce haddi guda ɗaya da za a yi don Allah a bayan ƙasa ya fi a yi muku ruwan kwana 40 a sama. Allah zai saukar muku da albarkatu. Amma za ka ga lauyoyi sun sa wani tamakasa a kai suna turancin banza. Maganar Allah za ka kare? Maganar Allah za ka kare? Allah ya ce wa nafsu bin nafs. Yanzu za ka ga lauyoyi suna ta kumfan baki. A to ku kare a duniya mana, a lahira fa Allah ya ce ha antum haula'i jadaltum anhum fil hayatid dunya faman yujadilu Allah anhum yawm al qiyamah. Ranar tashin alkiyama ina lauyoyi da za su je su ce wa nafsu bin nafsin bai yi ba? Ina suke? Ina lauyoyin? Allah ya ce ha antum haula'i, ku ne dai waɗannan lauyoyi masu abinan tamakasa a kai. Jadaltum anhum fil hayatid dunya, kun yi jayayya, an ce kisa ne kun ce ba kisa ba. Allah ya ce kisa ne kun ce ba kisa ba. To faman yujadilullah anhum yawmal qiyama, wa zai yi jayayya da Allah ranar tashin alkiyama? Babu. Su je lahira ma su yi mana. Malam, musulunci nan ba babun wasa ba ne, kuma a cikin zai ka samu akwai lauyoyi musulmai da suna kare ta. Duk mutumin da ya saba wa Allah a yi mar doka, wannan shine doka. Dokar ƙasa ma muna bi, balle dokan Allah. Na ƙasa muna bi, balle na Allah. Allah subhanahu wataala ya kiyashe mu. Allah ya ce wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabili. Malaman da suka fito suka yi magana jihadi ne, ɗaukar karman Allah ne. Allah ya ce to in waɗannan kuke so fatarabbasu, ku yi jira, ku yi jira, akwai abin da zai zo baya, hatta yati Allah bi amrihi, har Allah ya zo da al'amarinsa. Malamai suka ce shine azaba. Ku jira, ba kun fi son kasuwancin ku ba akan sunnar Manzon Allah, ba kun fi son iyayenku ba akan sunnar Manzon Allah, ba kun fi son shagunan ku ba, ba kun fi son ƴaƴanku ba, ba kun fi son matan ku ba. Allah ya ce ta ku yi jira, fatarabbasu, ku yi zaman dako, hatta yati Allah bi amrihi. Wallahu la yahdi alqawm alfasiqina, Allah bai shirya da waɗanda suke fasikai. Allah subhanahu wataala ya kiyashe mu, Allah ya kiyashe mu. Saboda haka waɗannan dalilai duka abin da ke nuna mana ba a ƙaunar mutumin da baya san Allah da manzon Allah. Shine walau kana aqraba qariban, ko da makusanci ne na kusa ƙwarai da gaske. Ilam ya ce kai sani, arshadaka Allah, Allah ya shiryar da kai li ta'atihi gabinsa. Annal hanifiyya, lalle ta miƙaƙƙiyar addini, millata Ibrahim, shine addinin Annabi Ibrahim. An ta'budallaha wahdahu, shine ka bauta Allah shi kadai, mukhlisan lahu din, kuma kana tsarkake addinin Allah, kuma kana kadaita Allah subhanahu wataala cikin wannan addini din. Za mu dakata a nan, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladashi, da muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah subhanahu wataala ya yafe mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Za mu bar lokaci kaɗan saboda tambayoyi, in muka amsa sai a yi kiran sallah, sai mai sallah. Na'am. Sai mai kuma.